Eh, turƙa shi, shin wani irin shirme Rabe da Ilu suka tafka a daidai wannan lokaci? Sannan kuma wato sauran kuɗaɗen da suka rage a hannunsu, a ina suka zuba wa'annan kuɗaɗe? Mun san da cewa dai bayan sun siya wa'annan wato takardu na kwangila, lalle babu shakka da suka ga cewa ba za su iya jira ba. Wannan shi dalilin da yasa suka je suka sayar da wa'annan takardu, kuma mun san da cewa sun siya ne miliyan 17. So a yanzu dai haka sun riga da sun sayar da wa'annan takardu wato miliyan 16. Wannan shi dalilin da yasa dai daga ƙarshe sanadiyar wato san da Aliya take wa Ilu, so lalle babu shakka wannan shi dalilin da yasa ta tsaya kuma take so ta dafa mai wajen ganin cewa ana ba su wato kaya daga China. Su dai kawai abin da za su yi, za su tanadi wato kamar miliyan 15 ne zuwa miliyan 20 wanda wato za su kama bawa wannan kamfani, su kuma suna ba su wato kaya na miliyoyin naira wanda suka kai wato kamar kimanin miliyan 70 za a kama kawo musu wato kaya. Wannan shine abin da wato ta gaya musu kuma ta yi musu alkawari. Sai dai kuma halin da ake ciki a yanzu haka fa, wato Rabe da Ilu sun zo wajen Aliya, sannan kuma wato suna neman aran kimanin kuɗaɗen da suka kai miliyan 15. Shin me faru? Sannan me za su yi da wayannan kuɗaɗe? Mun ga cewa wato Sammani su ya zo suna magana da Aliya, sannan kuma wato Sammani ya yi wa Aliya magana akan cewa shin me yasa wato ta ba su wannan kuɗi, duba da ganin cewa Aliya ta fahimci cewa wani wato kalan shirme suka je suka yi da wayannan kuɗaɗe. So wannan shi dalilin da yasa a yanzu haka Sammani ya yi mata magana akan cewa shin me yasa wato ta ba su. Sannan muka tsallaka ɓangaren wato Salma. Salma fa harka yanzu mun san da cewa wato Rabe ya ƙara tura iyayensa. So kuma duk yadda aka yi, mun tabbatar da cewa su Alhaji Dangana sun ƙara sani. So wannan shi dalilin da yasa a yanzu haka sun riga da wato sun riga su zuwa gidansu Salma. Kuma mun san da cewa dama su Alhaji Dangana suna zuwa ne domin su ɓata wato wannan harka. Babban matsalan shine Mato, domin fa in dai har Mato zai san da cewa fa za a zo nema wato Rabe auren Salma, to dole dole sai ya gaya su Alhaji Dangana da su Isa wato mahaifin Saude. Wannan shine babban matsalar da ake ta samu. Su a taƙaice dai zamu iya cewa iyayen su Ilu wasu ne suke tarban su, kuma lalle babu shakka suna nuna musu cewa kamar su mutanen kirki ne, mutanen arziki ne. So a fakaice kuma wato ta can ɓangaren zamu iya cewa su Alhaji Dangana sun je suna lallata wato Rabe gaba ɗaya shirinsa, sannan kuma suna zuwa ne a matsayin wato iyayen a shi Raben. Wannan shi dalilin da yasa wato bayan sun tafi, lalle babu shakka sai an samu wato saɓani da iyayen Salma da kuma wato su Alhaji Dangana. Kuma su daman iyayen Salma za su ce iyayen wato a su Rabe ne, duba da ganin cewa ba san iyayen su Rabe ba. Kuma lalle babu shakka su Alhaji Dangana su ne wanda suke makirci, suke zuwa a matsayin iyayen wato su Raben. Wannan shine babbar wato matsalar da yake afkuwa a yanzu dai haka. Mun sanar cewa faɗa ya riga da wato ya hargitse a tsakankanin iyayen wato Salma da kuma shi Alhaji Dangana da ɗan Boko. Sanadiyar fa lalle babu shakka suna so su ci mai mutunci ne, suna so su ci wato mahaifin Salma mutunci ne. Wannan shi dalilin da yasa yake ga musu cewa fa shi tsohon ɗan damba ne, saboda haka in ba su bari ba komai zai iya faruwa, zai iya yin maganin su. So a wannan dai ta me kuke tunanin zai faru a cikin wannan ƙayataccen shiri? Kuma mun ga alamar cewa fa Ilu kamar ya fara amincewa da Aliya, kamar ya fara amincewa da auren wato Aliya. So amma ba mu san gaskiya al'amari akan abin da zai faru ba game da wannan ƙayataccen shiri. Shin zai iya auren Aliya din, duk da dai kamar ya yarda wato da soyayyarta, sannan kuma ya sanar da wato iyayensa, kuma iyayensa su ma sun bashi support? So amma ba mu san abin da zai faru ba, duba da ganin cewa ita ma Saude matar wato a Ilu tana zaune ne yanzu fa haka a gidan mahaifinta wato Isa. Shi kuma Isa daman so yake raba wannan aure na wato Ilu da Saude, duba da ganin cewa so yake ba honorable wato wannan dan siyasa. Wannan shine shi kudurinsa da yake cikin wato zuciyarsa. A yanzu haka rikici ya ƙara ɓarkewa tsakankanin Salma da kuma wato Ilu, duba da ganin cewa, ko kuma in ce da kuma wato Rabe, duba da ganin cewa sun kasa wato fahimtar juna har ka yanzu. Sanadiyar Alhaji Dangana yana zuwa yana lalata komai. Kuma ita Salma in ta tashi magana za ta ce wato iyayen wato a shi Rabe sun zo sun ci wa wato iyayenta mutunci. Shi kuma still Rabe zai ce ni fa ban yarda iyayena sun yi haka ba. Wannan dai shine abin da yake ta hargitsa musu kai, yake ta kawo wato saɓani a tsakankanin su. Kuma gashi already zan iya cewa Alhaji Dangana ya riga da wato ya shirya, sannan ya dunkula hannu yana so wato zai yi Chinese da mahaifin Salma. Daidai ne mahaifin Salma ya riga da ya bayyana musu cewa fa shi tsohon ɗan damba ne, saboda haka kar su sake su raina mai wayo. So me ra'ayinku game da abubuwan da suke faruwa a cikin wannan ƙayataccen shiri? Sannan wani irin fata za ku iya wato Mato, duba da ganin cewa shine munafikin tsakiya, domin fa shi ya kasance wato kamar mahaifi ne a wajen wato a mahaifin shi Raban? So amma kuma kun ga ina gaba ɗaya na ta lalata musu shiri. Mato ƙani ne a wajen mahaifin wato Rabe, kuma mahaifi a wajen wato shi Raban. So kun ga kenan gaba ɗaya kusan shine yake lalata mai wato shirye-shiryensa. So amma nan muka zo ƙarshen wannan bidiyo. Muna matuƙar godiya da kalar gudunmuwar da kuke bamu. Idan yau ne farkon ziyartar ku, kar ku manta Ku danna mana alamar nan ta subscribing da kuma alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sabbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗaura. Idan kuma kun riga da kun yi, muna so ku danna mana alamar nan ta liking, domin ita ma tana matuƙar taimaka mana. Sannan haka yana tabbatar mana da cewa kuna jin daɗin shirye-shiryenmu da muke kawo muku a cikin wannan tasha ta mai albarka. Mun gode sosai da sosai, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin wani sabon bidiyon.